Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na safiyar yau. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu tun daga Najeriya zuwa Jamhuriyar ta Nijar. Wanda kawo har yanzu a ƙasar ta Najeriya batun taɓarɓarewar tsaro na ci gaba da ƙara ƙamari, domin a yanzu haka 'yan bindiga na ci gaba da kai wato sababbin harare a wasu jihohin, wato Zamfara, jihar Borno, wanda babu shakka a yanzu haka ke kokawa ga gwamnati wato da su tashi tsaye ganin wato sun inganta kyakkyawan tsaro a kafatanin ƙasar ta Najeriya. Inda a Jamhuriyar Nijar kuwa, a cikin labaran namu za ku ji cewa wasu 'yan ƙasar na ci gaba da kokawa akan batun ambaliyar da ta lalata masu gidaje da wato wasu guraren su, wanda kuma suke buƙatar gwamnati da ta gyara kafin wato zagayowar wato damunar bana. Ga dai labaran, mai sauraro, domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu na safiyar yau.
To a Najeriya, 'yan bindiga sun shiga yankin Sabon Birni a jihar Sokoto, inda suka kashe mutum tara tare da sace mutanen da ba a kai ga sanin adadinsu ba. Mutanen yankin na Sabon Birni sun ce maharan sun kai harin ne a jiya Talata da dare, inda kuma suka yi artabu da jami'an tsaro da kuma 'yan sa kai. Honorable Muhammad Sa'idu Bargaja ɗan majalisar tarayya ne da ke Isa da Sabon Birni a jihar ta Sokoto, ga kuma ƙarin bayanin da ya min.
Ida ba mu iya sanin mutum nawa a cikin daji wanda ce da wanda sun ka a can cikin daji, don abu ya zan cikin dare.
To kamar artabu suka yi da su jami'an tsaron?
Sun yi artabu da su sosai.
Waɗanda aka kashe jami'an tsaro ne koko a mutanen garin ruwan ne?
Mutanen gari ne aka kashe. Shi wannan hari ɗin, in ka duba a ƙasarmu, har dai yankinmu na Isa da Sabon Birni, hari ya zama kullum. Idan ka ga aka sojoji a yau da soja baka da ba su ko sai su dawo cikin garuruwa suna cin zarafin mutane.
Cikin waɗanda aka ɗauka kawo yanzu, za ku iya gano mata ne?
Ba zan iya ba da kimanin waɗanda ka idan ba sahiya ta waye don.
Ya girman matsalar tsaron take, kila ko jami'an tsaro ne babu? Honorable Muhammad Sa'idu Bargaja, ɗan majalisar tarayya da ke wakiltar Isa da Sabon Birni a jihar Sokoto. To rahotanni daga garin Uromi na jihar Edo sun ce jama'ar wasu garuruwan yankin suna cikin zaman ɗarɗar saboda tsoron za a iya kai musu harin ramuwar gayya sakamakon kisan wasu maharba da aka yi a makon jiya.
Wannan maganan gaskiya ne, ni kaina na ziyarci wurin, duka shagunoni da ke yankin wurin a rufe suke, ba sa iya motsi wurin gaba ɗaya, sun shiga halin tsoro, ba sa ma fitowa, kuma ko ina suka haɗu da Bahaushe sai dai na'am na'am da ban haƙuri, a tsorace suke gaba ɗaya garin. Akwai wanda sun hijira sun koma Lagos, wasu sun hijira sun koma cikin garin Benin. Da yawa ma waɗanda muke da suna suna tsoron su shigo yankin Hausa Market da muke zaune a wurin, saboda ganin da suka yi an ɗauki mataki tsatsaura. Duk irin cin kashin da suke ma Bahaushe a wannan ƙasan, ba a taɓa samun ɗaukan mataki tsatsaura akan wannan maganan ba irin wannan.
To sai a biyo mu a shirin hantsi domin jin cikakken rahoton. To a Nijar, wasu 'yan ƙasar da ambaliyar ruwa ta yi wa ta'adi a damanar da ta gabata sun fara nuna damuwa kan yadda ba a ɗauki matakan magance aukuwar ambaliyar ruwan yayin da ake kuma tunkarar lokacin daminar. Mutanen, musamman a reshen Maraɗi, suna fargabar fuskantar mummunan yanayi fiye da abin da ya faru a damanar da ta gabata idan har ruwa ya riske su a wuraren su. Tchima Illa Issoufou ta tattauna da shugaban ƙungiyar cigaban birni da karkara, Alhaji Ali Kalla, wanda ya bayyana damuwa kan halin da mutanen za su iya sake fada idan har ba a ɗauki mataki ba.
An kai inda yanzu damuna ta zagayo, to kuma sai ake tunanin ko kuma ake ganin cewa damunan nan ba a san me za ta haihuwa ba, tunda ai bara ga abin da ya faru, ruwan yana iya ƙarfin na bara ko kuma ya kai daidai na bara ko kuma ba zai kai ba, ba a sani ba, tunda damuna ce ta zama kamar canjin yanayi ya zo, in aka tashi ruwa sai a yi su da ƙarfi. To sai ake ganin yanzu ɓannar da suka yi, in suka dawo, to wadda za su yi sai ta linka waccan.
Duk da yake in muka diba muka gani magajin gari wato mayar yana ta ƙoƙari irin nashi, to amma ƙalubale abin da mutane suke gani ramun muka ɓarnar da damuna ta yi muka ɗauka muka gani ba ƙaramin ɓarna ba ce. Ita ainihin da'ira meri ta da'ira ba ta iya ta ce ta yi magance kan wannan matsala ita kaɗai, dole sai gwamnati ya kama.
Menene su talakawan waɗanda abin ya shafa, menene suke cewa, menene bukatunsu kuma?
Mun samu ziyartar su ba ɗaya ba biyu ba. Wasu wanda muka ɗan tattauna da su ganin cewa lokaci ya kusa zagayowa, a wani mataki ake kuma yaya ya kamata su yi. Tunda dole za mu faɗakar da su cewa idan lokaci ya kewayo, in Allah ya sa gyaran nan ba a kai ga inda ake so ba, to ya kamata su bar wurin nan, su ƙaura daga wurin nan, su bar wurin nan. Kuma dama ita gwamnati ta musu jan kunne na cewa ya kamata su bar wurin. Akwai ma sabon wurare da aka ce za a yankawa a ba su, sai dai su shi ainihin wanda ya saba da wuri, wani lokaci dan adam na da wani abu lokacin da ake nuna mushi ga hanyar da za a iya tsira ba za a yi, sai abu ya same shi ai ta jaji. Suna ganin cewa idan damuna ta kewayo har ta sami su cikin wannan matsalar, to abin da zai haihuwa bisa kansu sai ya lullunka.
Waɗanne irin ayyuka ne kuke ganin ya dace a yi ma mutanen don hidda su daga wannan zulumi da kuma zaman ɗarɗar da suke?
Ainihi ta gwamnati ta yi ma mutanen nan tayin wuri da cewa su tashi su baro wannan wurin mai haɗari. To sai dai wa'anda aka yi ma wannan tayi, wa'anda ainihi wurin nasu ya zama dama magudanar ruwa ne. To shi yasa gwamnati ta yi ƙoƙari ta ga cewa wannan wuri ko mun ta daɗe ko gyara musu aka yi, ba wurin zaman su ba ne, kenan an musu tanadin wani wuri inda za su koma.
Alhaji Ali Kalla, shugaban wata ƙungiyar cigaban birni da karkara a jamhuriyar Nijar. Ta yanzu a Nijar ɗin ƙarfe 7 ne saura kusan 17, haka ma a Najeriya. Awwal Ahmad yau ke gabatar muku da wannan shirin daga sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu a bbchausa.com da ma shiga wato domin karanta sabbin labaran da muka wallafa. Cutan a farko kun ji yau ne shugaba Trump zai sanar da kakaba harajin shigo da kayayyaki na ƙasashen waje. To madalla, idan muka je Kamaru, watanni 7 gabanin babban zaɓen shugaban ƙasa a ƙasar, ƙungiyar Bishop Bishop na mabiya ɗariƙar Katolika ta wallafa jerin wasu sharuɗa 10 waɗanda a ganinta su ne suka fi cancanta ga duk wani wanda yake buƙata a zaɓe shi a matsayin shugaban ƙasa da ya cika su. Sharuɗan dai sun ƙunshi ƙarfafa haɗin kan ƙasa, yaƙi da cin hanci da rashawa, da neman hanyoyin warware rikice-rikice, haɗi da mutunta doka da 'yanci. Ga rahoton Muhammad Babalala.
Fitowar da ƙungiyar Bishop Bishop na mabiya ɗariƙar Katolika ta yi a wannan karo, tankar jifa ta yi a iska, wato bata alaƙanta sharruɗa 10 da ta tsaida domin cancantar zama shugaban ƙasa ga kowa ba. Wala ga shi shugaban ƙasa mai ci Paul Biya, wanda ke yunƙurin yin alamaimaita a karo na takwas, wala ga sauran 'yan takarar da su ma suke yunƙurin sake yin gogayya da shi. Kawai dai a iya cewa waɗannan sharruɗan tankar alƙibla ce da sabon shugaban ƙasa zai fuskanta domin tafiyar da mulkin shi. Paul Inyaga shi ne sakataren ƙungiyar mabiya ɗariƙar Katolika ta ƙasa, ya ɗora da cewa:
Ne pas utiliser son pouvoir pour s'enrichir personnellement.
Ya ce kuma kada wannan shugaban ya amfani da ikon shi ya azurta kai ko ya gallaza wa al'umma, sa'an nan kuma shugaban ya samu daman kewayawa a cikin ƙasa, ya zanto aƙalla ya ziyarci dukkan larduna 10, ko da sau ɗaya ne a tsawon wa'adin mulkin shi. Daga ƙarshe kuma ya zanto mai sauraren al'umma ne kuma mai biya musu bukatu. Sai dai kuma gabannin a kai ga zaɓen shugaban ƙasar, ya zanto zaɓen ya gudana cikin 'yanci da adalci. Ƙungiyar ta Bishop Bishop ta ce dole ne tsare-tsaren zaɓe su zamo a bayyane kuma su gamsar da kowa. Paul Inyaga ya ci gaba da cewa:
Le processus électoral est toujours critiqué de manque de transparence.
Ya ce tsare-tsaren zaɓuɓɓukan har kullum na shan suka game da rashin inganci da adalci. Ko su ma a cikin ƙungiyarsu ta mabiya ɗariƙar Katolika suna ta maimaita ganin an kyautata tsare-tsaren zaɓuɓɓuka Da kuma ba da kuɗin yaƙin neman zaɓe ga 'yan takara daidai wa daida.
Masu saurare.
Da farko wasu ɗaiɗaikun fada ne dai suka fito kamar Samuel Kleda da ya nemi ga shugaban ƙasa Paul Biya da ya sauka a kan mulki bisa ga dalilin cewa sake tsayawar shi takara bata cancanta ba. Daga bisani kuma sai Yawu da Hurgu shi ma ya fito yana cewa ya kamata da a samar wa al'ummar Kamaru mafita da kawar da su daga cikin ƙangin rayuwar da suke ciki sanadiyar tsawon mulkin shugaban ƙasa Paul Biya. Cikamakin haka kuma Emmanuel Abbone ya yi suka game da nuna halin ko unkulan da ya ce mahukunta suke yi game da yanke ƙaunar ganin gobe da haske da al'umma ke yi a cikin wannan mulki. Muhammad Babalala, sashin Hausa na BBC, daga Yawunde a Jamhuriyar Kamaru.
To idan muka sake komawa Najeriya, garin Barmi na yankin masarautar Funakaye a jihar Gombe ta arewacin Najeriya, wuri ne da hubbaran mai alfarma Sarkin Musulmi Muhammadu Attahiru Ahmadu yake tun bayan da ya rasa ransa a yaƙin da dakarunsa suka yi da sojojin mulkin mallaka a shekarar 1900 da wato uku. Tun daga lokacin dai har ya zuwa yanzu garin na Burmi na nan a matsayin kufai sakamakon ƙaurar da mutanen garin suka yi zuwa wasu wurare. Sai dai duk da haka garin na ci gaba da karɓar bakoncin masu ziyara. Kuma Abdulsalam Ibrahim Ahmed ya kai ziyara hubbaran Sarkin Musulmin, ga kuma rahoto na musamman da ya haɗa mana.
Tarihi ya nuna cewa yanzu haka dai kimanin shekara 122 kenan zungur da fafata yaƙi tsakanin dakarun mai alfarma Sarkin Musulmi Sultan Muhammadu Attahiru Ahmadu da sojojin mulkin mallaka a garin Bormina, yankin ƙaramar hukumar Funakaye ta jihar Gombe a Najeriya. Amma kuma duk da garin ya zama kufai shekaru aru-aru, har yanzu jama'a na kai ziyara wurin. Bari.
To masu sauraro, su daga cikin labaran da muka kawo ma kenan a cikin labaran namu na safiyar yau tun daga ƙasar ta Najeriya, akan yadda kuka ji wato 'yan ƙasar na kokawa akan wato yawaitar hare-haren 'yan bindiga a wasu jihohin na wato faɗin Najeriya. Kamar yadda a jamhuriyar Nijar ma kun ji yadda wato suke koka game da wato gwamnatin wato ƙasar ta Nijar akan wato gaza wato tallafa masu akan wato ambaliyar ruwan da ta daidaice masu wato guraren aiki da kuma gidaje. Amma idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, daga dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumɗumin su. Sannan kada ka manta kai mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.